Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suka ce wata sabuwa yanzu in magana. To, ta riga ta faru ta ƙare. To, al'umma dai suna ta tambaya yaushe ne za a yi kokowan kofi, yaushe ne za a yi wane ne da sauransu. To, ga wani babban kofi nan da aka sa ma rana a jiya nan. Duk da rana tana da ɗan nisa, har yanzu akwai sauran kwanaki, sai mai tsawon rai kenan, tunda kusan kwana kusan 30 ma abinda a saura, kusan wata guda abinda a saura har yanzu. Wani babban kofi ne wanda an ka aje tsakanin 'yan kokowa na jihohin Nijar gaba ɗaya, wanda kowace jiha za ta iya kawo wakilin jiha ta mutum biyu. Kokowa da za a halatta insha Allah babban birnin Niamey, capital de Niger. Kofi ne na tsohon gwagwarmayar mu marigayi Hallar Bakwai da suna za a wannan kofin. Allah ji kansa, Allah rahamashe shi, Allah sa kwanciya hutawa ce. Tsoho da yake ya yi gwagwarmaya a harkar kokowa, ya ƙayatar da kokowa a cikin lokacin yana cikin sha'ani ne. Mutum ne da ya san kokowa, ya dai ƙayatar da kokowa fiye da yadda mutane ke tunani, wanda har yanzu dai bayan Allah ya amshi ransa ba mu samu maimakonsa ba. Dai mun samu wanda ya bisa gurbinsa, amma mu samu maimakonsa ba. A irin yadda ya san kokowa, kuma a irin yadda yake ƙayatar da kokowa, yake sa kokowa ta yi daɗi sosai, kuma irin yadda baya nuna bambancin shi ɗan wagga jiha yake sifote ko ɗan wagga jiha. Duk a wanda akan wanda gaskiya ta zo zai iya faɗin ta. Idan ka ce an yi wani abu, to ko bidiyo ta an yi wani abu ne. Allah ya ji kan marigayi. To, za a yi wannan babban kofi ne a sunansa a nan babban birnin Yamai, inda duk da haka har yanzu dai jihohin nan guda takwas babu jiha da ta ware ba da sunayen 'yan kokowarta. Za mu bi sau da ƙafa mu ga wane da wane ne za su zakkuwa a fafata wannan kokowa birnin Yamai, wadda za a fara 26 ga wata mai kamawa ta ƙare 28, idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mana. Allah ya sa muna cikin masu rayuwa. Lalle za a fafata wannan kokowa. Sanin kanku ne, kokowa ta kofi dai a halin yanzu sai mu ce tana da ƙayatarwa kai ga kokowar ma takobi, saboda ita kokowar takobi lokuta gare ta wanda lokacin shine take da daɗi, amma akwai lokacin da idan ta kai wannan lokacin kuma ba daɗi ne ita ba. Kokowa takobi dai ranar farko akwai kokowa, to da ta haita daga ranar farko kuma har zuwa kusan rana ta bakwai, duk inda ma masu rai biyu suka haɗu ba, sanin kan kowa ne babu kokowa ta gaskiya yanzu. Idan ba masu rai biyu ne suka haɗu ko matacci biyu ba, to kokowa ta zan walba ne walbaka. To kokowa dai sai an zo kar da final, daga nan za a fara kokowa. Nan kan babu gyara, ina da rai kana da rai, to in bar maka duk abu ta tsakanin mu, sai dai idan ta kare, ko kuma idan aka ce yalla lokaci zai karewa za a bada abartisma ko zan kafa mutu tsaye, kuna iya ku gyara ma junanku. To ga doka da aka sa yanzu, idan aka zo kar da final, demi final, final, duka su minti 10 10 na gida biyu, kuma ko babu kayi akwai abartisma. To arbitre tun da ba iccen tun hoina ba, inda arbitre da central da arbitre da touche, arbitre uku nan bai yiwa a goge minti 20 katina goga a rasa gane wanda ya wani kokowa daga cikinsu. Komi binciken su da sai an gane ɗaya daga cikin su ya yi kokowa, ɗaya yana son a yi kokowa ta ƙare, ɗaya bai son a yi ta ta ƙare kenan dole za a ba guda a bata sama, ba za a yi musu tsaye ba, sai dai yan arbiturka sun samu akirci. To Allah Ubangiji ya nuna mana lokaci, kuma aifar ta je amana saboda al'umma su samu labarin yaushe ne za a yi wannan kokowa, kuma ina na za a yi wannan kokowa, kuma wani irin kofi ne wanda za a yi. Farta je a lahi ya amana, muna tare da ku. Idan muka ƙara samun wani labari dangance da wannan kokowa da irin mutanen da za a sa wani sunan wa da wane suka ci ko ce jiha wa da wa tabbado, za mu ga ba ku labari. Muna.